Saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin na yau za ku ji cewa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gana da wakilan sama da ƙasashe 30 bayan da aka zargi wasu daga cikin ma'aikatan hukumar 'yan gudun hijira ta Falastinu da taimakawa Hamas. Har ila yau Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ba da sanarwar yiwuwar dakatar da ayyukan jiragenta na jin kai a jamhuriyar Nijar. A Najeriya, cacar baka ce ta kaure tsakanin fadar shugaba Tinubu da kuma babban mai hamayya da shi Atiku Abubakar kan halin da ƙasar ke ciki.
A yanzu lokaci ne da ya kamata su fuskanci gwamnati su yi abin da ya dace. Idan shugaba ya gaza, ya sauka da kansa ya ba wa waɗanda za su tafi da yadda ya dace.
Mutum ne da ya faɗi zaɓe, yanzu kuma bai ma kamata a ce dattijo kamar shi Alhaji Atiku Abubakar yana irin waɗannan kalamai ba.
To har wayo a Najeriya ana ci gaba da fuskantar matsalar shaye-shaye a jihar Kano, inda wata sabuwar abar maye mai suna ICE ke ƙara bazuwa.
Mun samu nasarar samun wannan ƙwaya da ake kira ice, mun kama har 2 grams na ice din. A wannan samame da muka kai, mun samu nasarar cafke ƙwayoyi wanda watan wajen ton 2 kenan.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gana da wakilan sama da ƙasashe 30 bayan da aka zargi wasu daga cikin ma'aikatan hukumar 'yan gudun hijira ta Falasɗinu da hannu cikin harin da Hamas ta kai Isra'ila a watan Oktoba. Wakilin Falasɗina a majalisar Riyad Mansur ya shaida manema labarai cewa Mr. Guterres ya yi kira ga ƙasashen da suka janye tallafin su ga majalisar da su sake duba matakin, ya yi kuma kira ga sauran ƙasashe da su ci gaba da taimakawa.
The Israeli government from long time ago is trying to do everything.
Ya ce gwamnatin Isra'ila ta jima tana son ganin bayan wannan hukuma ta 'yan gudun hijira. Rundunar sojan Amurka ta ce ta harbo wani makami mai linzami da mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran suka harba zuwa hanyoyin jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Harin dai na zuwa ne a daidai lokacin da yankin ke tsammanin ganin martanin Amurka game da harin jirage marasa matuƙi da ya sanadiyar mutuwar sojojin ta uku a Jordan a ranar Lahadin da ta gabata. Shugaba Biden ya ce ya yanke shawarar matakin da zai ɗauka.
Obviously, they're not going to tell us what they're going to do before they do it.
Wakilin BBC ya ce a bayyane yake ba za su faɗi matakin da za su ɗauka ba ko kuma lokacin da za su aiwatar. Shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya kori mataimakin daraktan hukumar leƙen asirin ƙasar da wasu shugabannin sassanta guda huɗu a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan zargin leƙen asiri ba bisa ƙa'ida ba da ya shafi ɗan wanda ya gada Jair Bolsonaro. Ana zargin hukumar da yin leƙen asiri kan mutane sama da 30,000 tare da miƙa bayanan sirri ga Mr. Bolsonaro. Tsohon shugaban ƙasar ya ce ana tsananta masa shi da iyalansa, sai dai Mr. Lula ya musanta ikirarin. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Daraktan hukumar CIA William Burns ya ce alamu na nuna wannan shekarar za ta zama mafi muni ga Ukraine a fagen daga. Yana mai bayyana ta da wani gwaji ne na ci gaba da kasancewa bisa mulki. Wata mujalla ta harkokin ƙasashen ƙetare ta ruwaito Mr. Burns yana cewa shugaba Putin na ci gaba da yin yadda yake so, kuma alamu na nuna zai iya kai Ukraine da ƙawayenta ƙasa. Mr. Burns ya sake jaddada buƙatar tallafin ƙasashen yamma ga Ukraine. An rantsar da sabon sarkin Malaysia a babban birnin ƙasar na Kuala Lumpur. Sultan Ibrahim Sultan Iskandar ya fito ne daga jihar Johor, an kuma zaɓe shi ne a watan Oktoban bara. A zaɓar sarakunan ƙasar ne ƙarƙashi ana zaɓar sarakunan ƙasar ne ƙarƙashin wani tsari na musamman da shugabannin iyalai tara na ƙasar waɗanda ke kan gaba wajen zama sarki ke zaɓar sarkin wanda zai yi tsawon shekaru 5. Sultan Ibrahim dai ya yi fice wajen magana kan siyasa kuma yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Firaministan ƙasar Anwar Ibrahim. To ƙarshen labaran duniyar kinan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gana da wakilan ƙasashe fiye da 30 Bayan zargin da aka yi wa wasu ma'aikatan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinawa da hannu a harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a watan Oktoba. Jakadu da dama sun bayyana ganawar da cewa mai amfani ce. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Da yake magana da manema labarai bayan kammala taron, wakilin Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansour ya ce ya amince da Mr. Guterres cewa yanke ba da tallafi ga hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya bai dace ba.
We know that the Secretary General's heart is in the right place when it comes to defending UNRWA.
Ya ce mun san cewa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya na kan gaskiya idan ana batun kare UNRWA wajen yin kira ga ƙasashen da suka dakatar da tallafin da suke ba hukumar UNRWA da su sake yin nazari. Haka kuma ya yi kira ga sauran ƙasashe, ciki har da na yankin, su yi hoɓɓasa wajen sauke nauyin da ke kansu.
And to shoulder their responsibilities.
Jakadar Amurka Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta shaida manema labarai a Washington cewa ƙasar ba za ta ci gaba da ba da tallafi ba har sai ta ga sauyi babba.
I'm not going to get ahead of the investigation that they are conducting, but I know
Ta ce ba zan ce komi ba kan binciken da suke gudanarwa, amma na san cewa muna buƙatar ganin mun ga sauye-sauye kafin mu ci gaba da ba da tallafi kai tsaye ga UNRWA. Kuma kamar yadda aka sani, bai kamata wannan ya sa mu manta da babban aikin hukumar ba.
Essential humanitarian assistance to the Palestinian people. And UNRWA
Jakadan ƙasar China ya ce an ba da cikakkun bayanai na kowanne da kuma bayanai kan matakan da ake ɗauka na magance su.
An gaida Auwal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a zaɓen da ya gabata ya buƙaci shugaba Bola Tinubu ya sauka daga shugabancin ƙasar idan ba zai iya shawo kan matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da su ba. Atiku Abubakar, wanda shugaba Tinubu ya kai a zaɓen da ya gabata, ya zargi shugaban da yin wasa da aikinsa yayin da ƙasar ke nutsewa cikin matsalar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Sai dai fadar shugaban Najeriya ta yi watsi da wannan batu, tana cewa wata suka ce irin ta 'yan hamayya. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Atiku Abubakar, wanda ya bayyana damuwar tasa a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter da a yanzu ya koma X, ya bayar da misalai game da irin yadda matsaloli daban-daban suka yi wa Najeriya katutu. Amma kuma shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi balaguro zuwa ƙasar waje. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Abdulrashid Shehu, wani mataimaki na musamman kan kafafen watsa labarai ga tsohon mataimakin shugaban na Najeriya kuma jagoran babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, wato PDP, Atiku Abubakar.
Tun kafuwar mulkin jam'iyyar APC kusan shekara guda babu wani abu da ya sauya, sai ma ƙara lalacewa. So wanda yake ƙara yi wa shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, takaici yadda shi wato shugaba Bola Tinubu yake tafi da waɗannan al'amura, musamman a wannan yanayi na yanzu da wannan ƙasa take cikin wani hali. Idan za ka duba musamman ɓangaren tattalin arziki, ana maganar yanzu dala ɗaya ta kai 1,500 a tarihi. Ga matsalar tsaro, yadda ake ta sace-sace mutane a sassa daban-daban na wannan ƙasa, wanda akwai rahoto da ya fito cewa tun daga zuwan shi shugaba Bola Tinubu an sace akalla mutane sama da 17,000. Ana cin wani yanayi kuma shi shugaba Bola Tinubu ya kama kafarsa ya yi tafiya a birnin Paris. Dole shi mai girma Waziri Adamawa ya ga ya dace cewa idan har yana ganin cewa abin ya gagara, to ya ba da guri, tun da ai ba abu ne sabo ba, ana yi a ƙasashen da ya dama da aka ci gaba. Idan shugaba yake ganin cewa ya gaza, ya sauka da kansa ya ba waɗanda yake ganin cewa za su tafi da yadda ya dace.
Wani zai iya cewa gaba ɗaya waɗannan bayanai na Atiku Abubakar batu ne na hamayyar siyasa.
Yanzu ba lokaci bane na siyasa, yanzu lokaci ne da ya kamata su fuskanci gwamnati su yi abin da ya dace.
Bullar waɗannan bayanai da yake da wuya, fadar shugaban na Najeriya ta yi watsi da su saboda an yi su ne daga magagin zafin kaye. A cewar Abdulaziz Abdulaziz, wani mai magana da yawun shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Magana ce kawai ta ɗan adawa da yake son ya ja hankalin mutane da ita domin a yi masa tafi, tunda mutum ne da ya faɗi zaɓe. Yanzu ƙoƙarinsa kullum shine ya za a yi kar a manta da shi, ya zama na cewa ana jin sa a labarai yau da kullum.
Domin na ɗaya dai, duk wanda yake Najeriya a yau ya san da cewa akwai shugaba mai cikakken iko, ko da mutum yana son gwamnatin nan ko baya so, ko yana ra'ayin jam'iyyar APC ko baya yi, kuma ana jin sa, ana ganin shi, kuma ana ganin ayyukansa. Abu na biyu kuma, zancen fita, babu wani abu na ba daidai ba dan shugaba ya ɗauki hutu, saboda ɗan adam yana buƙatar hutu.
To amma shi tsohon mataimakin shugaban na Najeriya ya yi nuni da matsaloli gagga da ake fama da su kamar na tsaro da sauransu, waɗanda ya kamata ku yi la'akari da haka ku ɗauki bayanan tsohon mataimakin shugaban ƙasar da muhimmanci.
Ba wanda zai ce ba a ɗaukan matakai.
To a batun kiran cewar idan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ga ba zai iya ba ya sauka fa?
Wannan kalamai ne waɗanda ba su mata so ba, kuma bai ma kamata a ce dattijo kamar shi Alhaji Atiku Abubakar yana irin waɗannan kalamai ba.
A kullum dai gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu takan bayar da tabbacin irin hoɓɓasar da take yi don shawo kan matsalolin tsaro da na tattalin arziki da dai sauransu da ke matuƙar addabar ƙasar, yayin da ake ganin matsalolin na ci gaba da wanzuwa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har a Najeriya, shugabancin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ya gargaɗi magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da su guji haddasa rudani a jam'iyyar. Yayin wani taron manema labarai da kakakin jam'iyyar ya gudanar jiya Talata, ya ce kujerar shugabancin jam'iyyar ba a kasuwa take ba a yanzu. An ta dai yaɗa fastocin tsohon gwamnan na Kogi Yahaya Bello a shafukan sada zumunta da kuma a babban birnin ƙasar Abuja da ke nuna yana neman shugabancin jam'iyyar. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar ta APC, ya kuma yi wa Imam Salih ƙarin bayani akan dalilin su na ɗaukar wannan mataki.
A yanzu a halin da ake ciki akwai shugaba na jam'iyya na ƙasa wanda kuma shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya hau wannan kujera ne bisa tsarin mulki na jam'iyya wacce ta bashi dama ya zama shugaban jam'iyya. Muddin ba canza matsayin aka yi ba, babu wani wanda zai ce yana neman wannan kujera har sai lokacin da wa'adinsa ya cika ya gama aikin da yake yi, sannan jam'iyya za ta faɗi cewa wannan kujera ta zama abar da za a iya nema wanda yake sha'awa ya tsaya in ya cika sharuɗa a zaɓe shi.
Amma wasu bayanai na cewa waɗanda suke liƙa irin waɗannan fastoci na da ra'ayin cewa dama kujerar nan ta arewa ta tsakiya ce aka mai da ita arewa maso yammaci. Baka ganin kamar wannan wani ƙoƙari ne na karɓo haƙƙi da suke yi?
Ai ana aiki ne da kundin tsarin mulki na jam'iyya. Ba shakka a da wannan kujera a arewa maso tsakiya take. Amma da aka yi taro na jam'iyya shine aka yi yanke shawarar sauya matsugunin wannan kujera da wasu kujerun. So kaga tunda wancan taro yana da hurumi, yana da iko kamar babban taro na jam'iyya, duk abin da ya zartar daidai ne da abin da babban taro zai zartar. Wani mahaluki shi kaɗai ko wasu ɓangare su kaɗai ba za su iya zuwa da wani ra'ayi wanda karo da wancan ra'ayi na babban taro ba.
To amma baka ganin wasu za su iya cewa shugaban jam'iyyar nan fa ba zaɓaɓɓe ba ne, dama riko yake yi?
Ai ko zaɓe ko maslaha ko amincewa ko duk abin da ka sani, idan dai bai saɓa wa kundin tsarin mulki ba, to ko naɗa ka aka yi ka zama daidai da wanda aka zaɓa. Muddin dai a wajen taro ne aka yanke wannan shawara. Wani ba zai saka riga kawai ya fito daga gidansa ko daga ofishinsa ya ce ya hau wannan kujera ba, a'a. Ko da za a yi wani abu sai dai a wajen babban taro ko kuma taron da babban taro ya amince ya aiki a madadinsa. A irin wannan zama ne kuma aka ba da wannan kujera ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Akwai wani mataki da za a ɗauka akan waɗannan 'yan jam'iyya taku da suke yin irin wannan?
Eh, ƙwarai akwai mataki da za a ɗauka an ba su daina ba. Amma yanzu dai an musu kasheji, an ja musu kunne, an gaya musu su daina wannan. In ba su daina ba kuma aka gane su waye, jam'iyya tana da tanadi da a kundin tsarin mulkinta na ladabta duk wanda ya rashin biyayya ko kuma ya nemi ya tada zaune tsaye ko ya kawo rudani a jam'iyya. Muddin ba su daina ba, to za a duba abin da ya dace a yi musu kamar yadda kundin tsarin mulki da kuma tsari na dimokuraɗiyya a jam'iyya ya tanada.
Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Nan gaba a cikin shirin zamu je jihar Katsina kan darbawar batun mayar da aikin gyaran filin jirgin sama na Katsinar zuwa Lagos. A jamhuriyar Nijar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da sanarwar yiwuwar dakatar da ayyukan jiragenta na jin ƙai a cikin watan gobe na Fabrairu. Sanarwar da majalisar ta fitar ta alakanta matakin da rashin kuɗaɗen gudanarwa, amma hakan ba zai shafi ayyukanta na jin ƙai fa a ƙasar. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana daga birnin Yamai.
Ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA da Hukumar Abinci ta Duniya WFP a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa sun rubuta cewa za a iya dakatar da ayyukan hukumar kula da jiragen sama na ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙarƙashin kulawar Hukumar Abinci ta Duniya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci saboda matsalar ƙarancin kuɗi. Kasafin kuɗin hukumar jiragen sama na agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai dala miliyan 13.5 na shekarar 2024 kaɗai, amma ba wani ƙwaƙƙwaran alƙawari na kuɗaɗe har zuwa yau, yayin da ake buƙatar rabin wannan kuɗi cikin gaggawa a cewar majiyar. Yanayin kuɗi na hukumar jiragen saman na jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya riga ya tilasta ma Majalisar Ɗinkin Duniya rage jiragenta daga biyu zuwa jirgi ɗaya tilo a halin yanzu don rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa a cikin gaggawa, amma ba tare da wannan mataki na matsayi bakin aljihu ya yi mummunan tasiri kan ayyukan jinƙai ba, in ji wakilin hukumar a Niger, Jean Noel Genty, wanda ya bayyana hakan a cikin sanarwar ta manema labarai. Matakin kuma, in ji sanarwar haɗin gwiwar, zai shafi damar ɗauka ko fitar da marasa lafiya. A cewar Mr. Janti, ba tare da ƙarin tallafi na gaggawa ba, za a dakatar da duk ayyukan hukumar jiragen saman jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya daga watan Fabrairun 2024. A tsakiyar watan Nuwamba ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da dawo da zirga-zirgar jiragen sama na jin kai da aka dakatar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli da gwamnatin sojin ƙasar ta yi. Ƙungiyar ta ƙasa da ƙasa duk da haka ta ce ta ci gaba da gudanar da ayyukanta na taimako ta wasu hanyoyi, kuma a wasu yankuna ne kawai na wannan ƙasa mai yawan hamada inda mutane miliyan 4.3 ke buƙatar agajin jinƙai. A cikin watan Oktoba ma dai, shugabannin mulkin sojan ƙasar na Nijar sun ba da umarnin korar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Louise Aubin. Tun bayan juyin mulkin, ƙasar ta fuskanci tsauraran takunkuman tattalin arziki da na kuɗi da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko yawo ta ƙaƙaba mata, inda ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa suka yitar da Allah wadai, da kuma aka ce yiwuwar sassauta lamarin ya danganta da wasu sharuɗa, in ji ƙungiyar ta Afirka. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Masana diflomasiyya a Afirka na ganin kiran da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka wato AU ta yi na a bi hanyar lalama don warware matsalolin da ke tsakanin ECOWAS da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar mataki ne da ya kamata a diba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattauna da Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jami'in diflomasiyya na Najeriya.
Kasancewarsu a cikin AU ma zai zama da ɗan damuwa, don wasu abubuwa da suke so a yi musu ba za a yi musu ba sai dai wayannan ƙasashe na ECOWAS sun amince, su kuma ba su cikin ECOWAS. Kuma wannan babban abu ne wanda sojoji bai kamata a ce sun yi ba. Yana cikin ECOWAS Charter, dole ne su ba da notice na shekara guda, ko mako ɗaya ma ba su bayar ba, sun ci kawai sun fice. Ba haka ake ficewa daga cikin ƙungiya ba.
To ambasada, abu ne mai yiwuwa a ce su waɗannan ƙasashe uku, wato Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar, su sauya tunani su koma ga ita ƙungiyar ECOWAS?
Za su iya in aka bar diplomasiya ta yi aiki, a nemi sasantawa cikin lami lafiya, ba a zo ana barazana ana buɗe idanu, in ba ku yi abu kaza ba za mu yi muku abu kaza. A'a, ba a yin haka. A bar diplomasiya ta yi aiki.
Ta yaya diplomasiyar za ta yi aiki?
A samu ƙwararru, a ce to ku je ku samu waɗannan mutane a zazzauna da su a yi magana.
To akwai wata rawa da ita ƙungiyar AU za ta iya takawa game da hakan?
Ita ma ta shigo ciki, a haɗa mutane daga ECOWAS da kuma ƙungiyar haɗa kan Afirka, wato ECOWAS da AU su haɗu a je a tinkari waɗannan mutane.
Ambasada Suleiman Dahiru kenan, tsohon jami'in diflomasiyya na Najeriya.
To a jihar Kano, Najeriya, rahotanni na cewa na ci gaba da fuskantar matsalar shaye-shaye, inda wata sabuwar abar maye mai suna ice ke ƙara bazuwa. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙaddamar da wani gagarumin yaƙi da matsalar shaye-shaye a jihar mai taken Operation Hana Maye. Ƙarƙashin shirin, hukumar ta ce ta kama fiye da mutum 190, ciki har da mata, bisa zargin su da ta'ammali da kayan maye a sassan birnin Kano. Ga ƙarin bayan da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Hukumar ta NDLEA a Kano ta ce girman matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma koke-koken da suke samu daga jama'a yasa aka samar da tawaga ta musamman da ke kai samame maɓoyar masu ta'ammali da kayan mayen a sassan birnin Kano. Abubakar Idris Ahmad, kwamandan NDLEA a jihar Kano, ya ce sun kai samame wurare da dama, ciki har da makabarta.
Mun je wurare har wajen 21, sannan a makabarta mun kama mutane 42, kuma duka-duka dai mutanen da muka tattara a wani lokaci 198 ne, 177 maza, 21 mata. Kuma a cikin wannan wata din da muke ciki mun samu nasarar samun wannan ƙwaya da ake kira ice, mun kama har 2 grams na ice din. Kuma a wannan samame da muka kai mun samu nasarar cafke ƙwayoyi wanda kimaninsa ya kai kilogram 2,178 da 'yan burbushi, watan wajen ton 2 kenan. Wannan ya haɗa dukkan irin ƙwaya da ake ta'amali da su a nan jihar Kano.
Kwamanda Abubakar Idris ya ƙara da cewa babban abin takaicin shine ƙwayar abar mayen nan ta ice tana ƙara bazuwa a cikin Kano, amma ya ce baya ga masu shaye-shayen da suka kama, sun kuma kama dilolin da suke safarar ƙwayoyin.
Gaskiya muna samun ta sosai yanzu a nan. Kamar yadda ne magana, mafi akasari yawanci idan jami'an mu suka fita aiki yakan yi wahala da za su je ba su samu ko su same ta ko kuma samu already an riga an amfani da ita, mai yiwuwa a ɗan burbushin da ko takardunta za a samu. So gaskiya za mu iya cewa tana nan tana kan bazuwa, kuma abu ne mai ban tsoro gaskiya. Sannan kuma mun yi nasarar cafke diloli guda 92, 92 nan maza ne, sannan kuma akwai guda ɗaya mace, wato duka total na maza na mutanen da muka kama diloli guda 93 kenan a daga farkon wannan wata zuwa yanzu.
Shaye-shayen irin waɗannan ƙwayoyi dai ba bisa ƙa'ida ba na haifar da mummunar illa ga lafiyar ɗan adam. Ga ƙarin bayanin Kwamanda Abubakar Idris.
Babba haɗari ke da shi saboda banda lahanta ɓangaren jikin mutum, a watan yanayin halittar mutum, kamar yadda yake lalata ƙwaƙwalwa da sauran gaban jiki irin su hanta, huhu, hanji da sauransu. Abu ne wanda yake kawo burkicewan tunani da burkicewan yanayin mutum gaba ɗaya. Yakan kawo wani irin tunani wanda a turanci akan kira shi hallucination, watan kamar mutum ya riƙa jin abubuwan da ba sa nan ba a faɗe su ba, ko kuma ka rinka gane gane ganin abin da baya wajen. Misali, mutumin da yake hallucination idan yana jin kamar ana ba shi doka cewa ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, to babu mamaki wannan dokan da yake jina cewa ka yi kaza, ka yi kaza nan shine abin da zai je ya aikata.
Hukumar ta NDLEA ta ƙara da cewa tana ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar binciken ya kammala za a gurfanar da su a gaban shari'a. Bayanai na cewa duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi wajen daƙile matsalar shan miyagun ƙwayoyin, har yanzu abin na ci gaba da ƙaruwa. Al'amarin da ake cewa sai jama'a da iyaye sun haɗa hannu kafin a iya shawo kan matsalar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har a Najeriya, wata sabuwar dambarwa ce ta kunno kai, inda wasu dattawa da ƙungiyoyin farar hula a jihar Katsina ke zargin gwamnatin tarayya da yunƙurin ɗauke wata cibiya da ke yin garan bawul ga motocin kashe gobara da kayan kai ɗaukin gaggawa a filayen jiragen sama daga filin saukar jiragen sama da ke Katsina zuwa Lagos. Dattawan sun yi zargin cewa gwamnatin tarayyar na haɗa baki da ɗan kwangilar da ke aikin kwaskwarima ga cibiyar da nufin ƙulla makircin mayar da ita Lagos. Sai dai 'yan majalisar tarayya daga jihar ta Katsina sun ce sun shiga cikin maganar. Ga rahoton Ibrahim Isa.
'Yan majalisar tarayya daga jihar Katsina sun ce korafin da al'ummar jihar ke yi game da yunkurin ɗauke cibiyar da ke yin garan bawul ga motocin kashe gobara da kayan kai ɗaukin gaggawa a filin jiragen saman Najeriya daga filin saukar jirgin sama da ke Katsina zuwa Lagos ya kai kunnen su. Kuma sun bi kadin maganar, har ma ma'aikatar sufurin jiragen saman ƙasar ta tabbatar musu da cewa an soke maganar. Honorable Sada Soli Jibiya na cikin masu bibiyar maganar.
Korafin mutanenmu da kokensu daidai ne, kuma haƙƙinsu ne su yi wannan, kuma muna da haƙƙin da za mu bi wannan kukan. Dalilan da shi wannan ɗan kwangila ya ba da, duk bai san akwai waɗannan abubuwan ba sai da aka kawo yanzu, yana so ya sama gwamnati baƙin jini. Dama wata irin shawara ce ga shi ɗan kwangilan ya kawo don saboda wani son zuciya. To amma mun yi magana da sauran 'yan majalisunmu, mun yi ƙoƙari har mun kai ga shi minista ɗin, wannan magana an kashe ta ma, ba ma wannan magana, ɗan kwangilan nan zai ci gaba da aikin nan, kuma ba za a cire wannan ma'aikata ba a wannan wuri.
Tun da farko dai dattawa da ƙungiyoyin farar hular sun fusata har suka fito suna nuna damuwarsu game da batun ɗauke cibiyar da ke yin garan bawul ga motocin kwana-kwana da na'urorin ɗaukin gaggawar ne bayan an bankaɗo wata wasiƙa wadda a ciki kamfanin da aka bashi kwangilar yin kwaskwarima ga cibiyar da ke Katsina ya fito yana baiwa ma'aikatar sufurin jiragen saman Najeriya shawarar cewa ya kamata a ɗauke cibiyar daga Katsina a mayar Legas saboda bata dace da wurin ba. Alhaji Ali Sani shine sakataren ƙungiyar dattawan jihar Katsina.
Mun ji labari za a ɗauke wannan project da aka ba da 2022. An ce za a ɗauke shi a maida shi Lagos, aka kawo su dalilai marasa amfani wanda ba mu yarda da su ba. Don haka dattawan Katsina, a madadin mutanen Katsina baki ɗaya, ba mu yarda a ɗauke wannan aiki da aka fara ba a airport na Katsina. Wannan aiki zai taimake mu, zai taimaki tattalin arzikinmu. Dan kwangila shi ya rubuta takarda ya kai wa minista. Amma ba mu yarda cewa dan kwangila zai iya wannan ba. An ba shi a rubuce ya yarda zai ya kawo kayan aiki yana aiki. Dare ɗaya a ce zo ya kwashe kaya ya koma wani wuri. To don haka ba mu yarda ba. Arewa ba Najeriya ba ce.
Wannan sabuwar dambarwar dai ta kaure ne a daidai lokacin da ƙurar wata mai kama da ita bata gama lafawa ba a Najeriya, wadda ta shafi aniyar gwamnatin tarayya ta mayar da hedkwatar hukumar da ke kula da filayen jiragen saman ƙasar da wasu sassan babban bankin Najeriya Legas daga Abuja. 'Yan arewacin Najeriya da dama dai na sukar matakin, suna zargin cewa an yi ne da nufin ƙasar yankinsu, amma mahukunta sun musanta, suna cewa da kyakkyawar aniya aka yi. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu tafi Ivory Coast inda ake gudanar da gasar cin kofin Afirka tare da Umar Mika'il daga birnin Abidjan.
Afirka ta Kudu ta kai zagayen kwata final a gasar kofin Afirka bayan ta baiwa Morocco mamaki ta hanyar lallasa ta da ci 2-0 a daren jiya. Evidence Makgopa ne ya fara zira ƙwallo a ragar Morocco a minti na 57 kafin Mokowa ne ci ta biyu a wani ƙayataccen bugun tazara. Morocco ta samu damar farkewa daga bugun finaretin da aka bata bayan ɗan wasan baya Mbala ya taɓa ƙwallo da hannu. Amma sai ƙwallon da Achraf Hakimi ya buga ta bigi tirken sama kuma ta yi waje. A ƙarshe dai da mutum 10 Morocco ta ƙarasa wasan sakamakon korar ɗan wasan Man United Amrabat da aka yi. Sakamakon na nufin Afirka ta Kudu za ta fafata da Cape Verde a zagayen gaba. Ɗan jarida kuma mai sharhin wasanni Anas Takuntawa ya ce sakamakon wasan ya ba shi mamaki.
Wannan rashin nasarar da ƙasar Morocco ta yi da ci 2-0 a hannun Afirka ta Kudu abin ya bani mamaki. Domin kuwa ƙasar Morocco ne ita ce ta taimaki nahiyar Afirka ƙasar cin kofin duniya da aka yi a Qatar har wasan kusa da kusa da ƙarshe ta kai, wato semi final, duk da cewa ta doke manyan ƙasashe irin su Spain da kuma ƙasar Portugal. Ƙasar Morocco nan suna da manyan 'yan wasa irin su Hakim Ziyech, Achraf Hakimi, Yusuf En-Nesyri da kuma Yusuf Bono. Ita kuma Afirka ta Kudu mafi yawancin 'yan wasanninta a cikin gida suke buga wasannin su na league, amma gashi sun samu gagarumin nasara kan ƙasar Morocco. Wannan shi ke nuna cewa kowace ƙasa ta iya ƙwallon ƙafa yanzu a faɗin duniya.
Ɗan jarida Anas Takuntawa kenan. Har wa yau a jiyan ita ma Mali ta bi sahun Afirka ta Kudu bayan doke Burkina Faso da ci 2-1 a birnin San Pedro. Rabon da Mali ta kai kwata finals tun shekarar 2013, kuma babbar bajirtar da ta taɓa yi a tarihin gasar ita ce wasan ƙarshe da ta buga a 1972. Mali za ta fuskanci masu masaukin baƙi Ivory Coast a zagaye na gaba. To da waɗannan wasanni ne kuma aka kawo ƙarshen zagayen tawagogi 16, inda yanzu takwas za su ci gaba da tataɓar zuwa wasan kusa da ƙarshe wato semi-finals. Ƙasashen sun haɗa da Angola da Najeriya da Gini da Jamhuriyar Congo da Cape Verde da Mali da Afirka ta Kudu da kuma mai masaukin baƙi Ivory Coast.
To a gaida Umar Mika'il daga birnin Abidjan da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To ma sauran mu sai ku garzaya a shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa, inda babban labarin da ke shafin namu ke ci har yanzu Zafin shan kaye ne ke damun Atiku, in ji Shugaba Tinubu. Jam'iyyar APC ta gargaɗi masu neman kujerar Ganduje. To ƙarshen shirin kenan wanda Auwal Ahmad Janyau ya shirya, Daniel Ocha ya haɗa ni da ku. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC ke cewa bisalam.